Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. An ɗaura auren jaruma Maryam Isa Sita, ƙanwar Mansura Isa a ɓoye. Fitacciyar jaruma Maryam Isa Abubakar, wadda aka fi sani da Maryam Sita, ta yi aure a ranar Juma'a 14 ga watan Fabrairu, shekara ta 2020, ba tare da ta sanar da jama'a ba, ciki kuwa har da 'yan uwanta 'yan fim. Mujallar fim ta gano cewa an ɗaura mata auren ne da wani mai suna Alhaji Isa Usman Baba da misalin ƙarfe 1 na rana a masallacin Juma'a na Alfurqan da ke Alu Avenue a unguwar Nasarawa da ke cikin garin Kano, bayan an idar da sallar Juma'a. Babu wani ɗan fim da ya halatta, sannan shi kansa angon bai halatta ba. Tun kusan wata ɗaya da ya wuce Maryam ta sanar da wakilinmu cewa ana ta yin shirin auren, amma dai ba a sa lokaci ba. Ta yi alkawarin cewa idan an saka lokacin za ta sanar da mu, hakan ba ta samu ba. Sai bayan an daura auren ne wani da ya halarci ɗaurin auren ya tabbatar da mujallar fim cewa an daura auren. Maryam Isa Sita dai kanwace ga Mansura Isa, kuma wannan shine aurenta na uku. Boye ɗaurin auren da jarumar ta yi ba wani sabon abu ba ne a wajen 'yan Kannywood, musamman mata. Domin kuwa har ma abin ya zama ruwan dare gama duniya. Muna fata Allah ya ba Maryam da angonta mai sunan babanta zaman lafiya da ƙaruwar arziki. Da na subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida. A yanzu za ku iya samun manhajar Tsakar Gida a dandalin Play Store. Shiga Play Store, shiga ɓangaren bincike, rubuta Tsakar Gida, sai ka anta ya sacin. Za ka ga tambarin Tsakar Gida, danna install domin sauke shi akan wayarka.